Bismillahirrahmanirrahim. Na yarda da kai. Babi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muke cewa: Cikin lokaci ina cikin damuwa mai yawa. Rayuwata ta shiga ƙunci da ruɗani mai yawa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Kwatsam wani dare ina bacci sai na rinƙa jin kamar ana karanta min wasu lambobi a cikin kunne na. Ni kuma ina ɗauka, ina ajiye su a cikin raina. Da na haɗa su waje ɗaya, lambobin, sai na fahimci kamar namba ce ta waya. To amma ta waye? Amsar bata samu gare ni ba. Sai bayan da na tashi daga baccin. Tunanin al'amarin ya faɗo min. Da na sake karanta lambobin sai zuciyata take faɗa min kai tsaye lambar Badariya ce. Na yi amanna da cewar ita ce. Domin ni ma tun a cikin baccina nake nazari da cewa anya lambar ba ita ce hanyar warware damuwata ba. Bana kokwanto ko wasu wasan zan ji akasin abin da zuciyata ta karanta min idan na kira wayar. Don haka ne kai tsaye na kira ki da lambar a rana ta farko kenan da na fara kiran ki, wanda kuma ban yi kuskuren kiran ba. Ke ɗin nake nema, ke ce na samu, Sista Badar. Ta sauke numfashi, jikinta kam ya yi sanyi. Al'amarin sai take ji tamkar almara. Ya tambaye ta, "Sista Badar, kin yi shiru ko?" Murya a sanyaye ta ce, "Ai jikina ne ya yi sanyi, Ahmad." Ya ce, "Ki yarda da ni, Sista Badar. A cikin tarayyarmu insha Allahu da alkhairi mai tarin yawa." Ta ce, "Na yarda da kai Ahmad, ina fatan Ubangiji ya haɗa kanmu da amana da yarda." Cikin saurin baki ya amsa, "Amin amin, Sista Badar." Bayan kwana 2 sun yi sabo mai yawa da juna. Badariya tana ƙaunar Ahmad wato Yusuf. Tana jin sa a jikinta tamkar ɗan uwanta na jini. Shi ma Yusuf yana son Badariya, so irin wanda ba zai iya misaltuwa a kan harshe ba. Ba shi da burin da ya wuce na mallakarta a matar aure. Lamarin da yake kallon yiwuwarsa ko kamin ya kai ga cimma burin nasa, zai ci baƙar wuya. Domin a ɗan zaman da ya yi da ita ya gama karantar halayyanta da ƙudurinta a kan namiji, kamar yadda tun asali abokinsa Faisal ya karanta mishi. Ba abin da ta tsana irin a fuskance ta da kalmar so. Kai, ita Badariya ta faɗa masa. Ko kallo namiji ya dame ta da shi, sai ta ji ta tsane shi tsana mai yawa. Wannan na matuƙar ɗaga hankalinsa. Yakan tambayi kansa, yaushe hali da ƙudurin nata zai sauya har ta fahimci menene daga zuciyarsa zuwa gare ta. Ranar farko da ta kira shi da kanta tun ƙulla mu'amalarsu, da ya ɗaga kiran yana tare da mahaifinsa. Farin cikin da ya samu kansa a lokacin ba kaɗan ba ne. Yana ji a cikin ransa wata rana Badariya za ta zama tasa. Tunda ta fara damuwar rashin jinsa, ita ta neme shi. Ya amsa kiran da tambayar, "Ya aka yi ne, Sista Badar?" Ta yi dariya ita ma tana tambayarsa, "Na yi laifi ne idan na ji ka shiru na tuntuɓe ka?" Ya yi saurin faɗin, "A'a a'a, kin yi abu mai kyau. Ni ma uzuri ne ya sha kaina, amma ina tare da ke. Allah Allah nake na gama na tuntuɓe ki." Ta ce, "To shikenan, bari na barka ka yi uzurinka." Ya ce, "Kar ki damu, komin dare za ki ji ni, my sisters." Sake yin dariya ta yi na jin daɗin taltali da kulawar da yake bata, musamman danganta ta da yake yi kai tsaye da jininsa. Sai ta rinƙa jinsa a cikin ranta fiye da kowa a cikin 'yan uwanta. Suka kalli juna da mahaifinsa bayan ya gama wayar. Suka yi murmushi ya tambaye shi, "Badariyan ce?" Ya kaɗa kai yana sosa ƙeya yana murmushi ya sake tambayarsa, "Ya kuke ciki?" Ya ce, "Muna nan muna yaƙi, Alhaji." Ya kaɗa kai. Sai a ƙara ƙoƙartawa har a kai ga cikar buri, tunda kai ka ji ka gani a duniya babu ya ita ko? Ya murmushi yana sunna kai. Don ka ƙi ne Yusuf, ka ƙi ɗaukar shawarata, amma da rabuwa kai da lamarin yarinyar nan. Ka nemi wata daban da hankalinta yake waje ɗaya da naka. Amma a ce ita waccan ba ta da wani ra'ayi ko buri da sha'awa na raya sunnar ma'aiki, ita za a sa wa ido na zaman jira? To amma har tsawon wanne lokaci ne za ka ɗauka kana jiran nata? Kuma kai kana ganin tsawon jiran da za ka yi mata akwai wata rana da za ta ji tana ra'ayi daga irin abin da kake so da ita ɗin? Jikinsa da muryarsa a sanyaye ya ce, "A dai taya mu da addu'ar samun nasara, Alhaji." Ya ce, "Addu'a ba za mu bari ba, Yusuf. Amma abin da ake hange maka rayuwa a cikinta. Babu wani lamarin da za a ce an tsaya an tsumaye sa.
Musamman lamari irin wannan na neman aure. Ka yi ta zaman ɓata lokaci, shekarunka su yi ta tafiya. Kana ƙara tsufa kana ƙara zama riƙaƙƙen tuzuru. Ya ƙyalƙyale da dariya, Alhaji, har mun shiga fagen gori? Shi ma yana dariyar ya ce, ai gori ma sai Abdulrahman ya yi aure ya barka a baya Yusuf. Ya ce, insha Allahu hakan ba za ta kasance ba. Ya ɗaga kai da faɗin, to Allah ya sa, ya kuma baka nasara a cikin dukkan lamarin da ke gabanka. Ya amsa da amin. Bai neme ta ba sai bayan 12n dare. Ta amsa cikin muryar bacci, Ahmad sai yanzu? Na yi jiranka har na gaji. Ya yi ƙasa da murya, ki yi haƙuri sista na tashe ki a baccinki ko? Afwan ban san lokacin baccinki kenan ba. Yi haƙuri koma abinki, na lalubo ki da safe. Ya kashe wayar tana ambatarsa Ahmad bai saurara ba. Kamin ya yi wani yunƙuri nata kiran ya shigo wayarsa. Ya amsa da faɗin, ya aka yi my sister? Ta ce ina roƙonka ka zama mai yin uzurin jin abin da ke bakina. Kamin ka yanke min hukuncin kashe waya. Kamar yana gabanta ya gyaɗa kai ya ɗora da faɗa mata. Ji da bi za a kiyaye, amma yanzu ki yi min afuwa. Ta yi dariya sosai, kana da barkwanci da yawa Ahmad. Ya tambaye ta ko? Ta ce ban taɓa haɗuwa da mutum mai yawan raharka ba. Ni ba ban taɓa haɗuwa da mai sauƙin hali da sanyin rai irin ki ba. Ta yi murmushi da tambayarsa, wa ya karanta maka ni da waɗannan halayyar? Ni na karanto hakan. Zan iya faɗa maka ka karanci gaibu. Domin sam ni ɗin ba haka nake ba. Ya ce, to sanar da ni da bakinki yadda kike Sista Badar. Ba ni da kirki. Ya buɗe ido kamar a gabanta ta ci gaba da faɗa masa. Ina da zafin rai ba ni da haƙuri. Tsabar faɗa na ni ɗaya ma sai ka ji ina ta sababi. Ya ƙyalƙyale da dariya. Babu ɗaya a cikin zantukan da ya zama halinki Sista Badar. Ta yi dariya ita ma. Baka san ni ba ne Ahmad. Na san ki farin sani amma akan kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'a. Ina haɗa ki da girman Allah ki daina siffanta kanki da waɗancan halayyar. Ta sake yin dariya tana tambayarsa. Me zai ɗaga hankalina don na kasance da halayya irin waɗancan da na zana maka? Cikin ransa ya ce, ya zan so macen da nake burin aura ta zamo da saɓanin halayyar da nake burin ta kasance a kai? A bayyane kuma ce mata yayi. Ya zan yi farin ciki a ce ‘yar uwata, ƙanwata ta zamo cikin masu Ya zan yi farin ciki a ce ƙanwata, ‘yar uwata ta zamo cikin masu irin waɗannan halayen. Ya juya kai da faɗin a'a, ni kam zan so ki fi kowa kirki a cikin matan duniya. Ki fi kowa haƙuri, ki fi kowa sanyin hali da sanyin zuciya. A ƙarshe ki zarta kowace mace alkhairi da kyauta haɗi da tausayi. Ta yi murmushi tana murgina kai. Zan so na zamo hakan. Ya ce ai kin zamo tun asali ma a hakan kike ko? Don Allah ki ce eh haka ne. Ta yi dariya ta ce na ce maka hakan ne, kuma ba hakan ba ne. Idan na ce maka hakan ne ko ba hakan ba ne, ka ga na yi ƙarya a gare ka. Kuma na yi imani wataran za ka iya tsanata a kan hakan. Ya yi saurin tare bakinta. Ba zan taɓa tsanar ki ba Sista Badar. Ko me za ki yi min a cikin duniyan nan? Ko me za ki yi min a cikin duniyan nan? Ba zan taɓa jin ƙin ki ba. Balle na tsane ki. Don haka ina haɗa ki da girman Allah. Kar ki sake furta kalma irin waccan a kan harshenki, kina ji na? Ta kaɗa kai kamar yana ganinta, muryarta ya yi ƙasa take faɗa masa. Na bari, ba zan sake faɗa ba da yardar Allah. Ta amsa kiran da alo. Dariya ya ce, alo kuma? To ke ma alo. Ita ma ta yi dariya ta tambaye shi, ina fatan lafiya kake nema na da sanyin safiyar nan? Ya kalli agogon hannunsa, 9:30 na safiyar har ta wuce ya ce, amma ina fatan ba ni ne na tashe ki a bacci ba. Ta ce in ma kai ɗin ne ai ka taimake ni. Domin abin da yake gare ni yana da yawa. Amma lalaci ya haɗa ni motsawa. Ka ga yanzu ai dole na tashi ko? Ya ce haka ne. Ta tambaye shi, so ya labari ɗan uwa? Ya ce labarin nan yaya Faris ne. Ma'aikaci a kamfanin Dangote Cement da yake Obajana. Ya matsa ƙwarai na kawo shi gare ki ku gana Sista Badar. A yawan labarin da suke ji a bakina ya sa shi ɗin ma yake jin ki a jikinsa tamkar Sista Badar tamu. Yana yawan faɗa min lallai Ahmad, ka kyauta da ka kawo mana madadin sista da muka rasa. Don haka ya damu ƙwarai da son ganin ki.
Ta ce, "Yo me yasa ba za ka kawo shi inda nake ba Ahmad?" Ya ce, "Ta wace hanya zan kawo shi? Ko ni ɗin kin bani damar da zan san inda kike ne bare wani nawa?" Ta yi shiru don ta rasa abin cewa ta kare kanta. Ya tambaye ta cikin damuwa, "Me yasa ba kya son ganina ne Sista Badar?" Ta yi saurin tare shi. "Ta yaya zan ƙi son ganinka Ahmad? Alhalin a yau bani da burin da ya wuce hakan. Ina so ka yi haƙuri ka ɗauki rashin haɗuwarmu kawai daga Allah ne. Ka tuna shirin da muka yi da sallah, za ka zo mana yawon sallah. Amma rashin lafiyar da ka tashi da shi a wayewar sallar ya rusa tafiyar." Ya ce yanzu kawai faɗa min, yaushe ne ya kamata idanuwana su yi tozali da naki? Ma'ana, yaushe kika yarda na zo gare ki? Ta faɗa masa kai tsaye, gobe ma ina maraba da kai Ahmad. Ya yi saurin faɗa mata a'a, banda gobe. Ta tambaye shi dalili. Ya faɗa mata, Yayi Faris zai so zuwan namu tare. Ni kuma ba na fatan hakan. Zan so ya kasance rana ta farko da zan fara ganin ki daga ni sai ke ne. Babu wani hijabi a tsakaninmu. Ta yi dariya, na fahimce ka, kuma na amince da tsarin naka. Amma kamun mu shirya ranar, yanzu haɗa ni da yaya. Ya ce to jira zan binkito shi a cikin gida. Ya kashe wayar a ɓangarensa. A nata ɓangaren kuma ta yi zaune riƙe da wayar tana jiran kiran Yaya Faris. Ita kam tsananin ƙaunar da take yi wa Ahmad Yusuf yasa take girmama duk wani abu da ya dangance shi. Bai wuce minti 5 a tsakani ba ya sake kiranta, ɗagawa ta yana faɗa mata, ga Yaya Faris. Ta yi saurin mayar da wayar kunne tare da risina muryarta tana sallama a gare shi. Shi kuma a nasa ɓangaren ya gyara murya tare da ƙaurara ta da ɗan shaƙe ta kaɗan, ya amsa sallamar da ta yi masa. Wa alaiki salam Badariya, ya hidindimu? Alhamdulillah, yaya ya aiki? Aiki sai godiyar Allah, Allah ya taimaka ya ba da nasara. Ya amsa amin amin, na gode, Allah ya albarka. Ta amsa da amin, suka yi shiru kaɗan zuwa can ya nisa da magana. Wato Badariya, hirarki da ta cika kunnuwanmu daga bakin Ahmad yasa duk muka damu da sanin ke ɗin wace ce. Na damu ainin na yi ido biyu da ke, domin na nuna miki irin girman farin cikin da kika samu dalilin zamowarki mai kawo farin ciki a cikin rayuwarmu. A da kamin ƙulluwar mu'amala a tsakaninku, yana cikin hali da damuwa mai yawa, wanda ya kasance a ciki ne sanadiyyar rashin 'yar uwanmu takwararki da muka yi, wadda ta zamo mafi aminci da kusanci a gare shi. Ina faɗa miki ban taɓa ganin kyakkyawar mu'amalar 'yan uwantaka irin ta Badariya da Ahmad ba. Suna son juna irin yadda ba zan iya tantancewa a gare ki ba. Don haka, da saƙon rasuwarta ya iske mu, ya gigita fiye da kowa. A tsawon lokacin an kasa samo wani abu da zai kawo daidaito a cikin rayuwarsa, ya mance da wancan rashin da ya yi. Sai fa da ya haɗu da ke Badariya, lokaci kaɗan rayuwarsa ta soma sauyawa. Ƙunci da damuwa suna raguwa sannu a hankali. Walwalarsa da natsuwarsa suna daidaita. Kankace mai sai ga Ahmad ya koma Real Ahmad ɗinsa da muka sani. Wannan ya sa muka ɗauki lamarinki da girma Badariya. Ina faɗa miki kin shiga ranmu, kwatankwacin yadda marigayiya Badariya ke a gare mu. Ina fatan ke ma ɗin za mu zamo a gare ki tamkar 'yan uwanki na jini makusanta. Kina tare da ni ko? Ta ja numfashi muryarta a sanyaye ta fina faɗa masa. Ina tare da kai yaya. Na yi maka alƙawarin insha Allahu za ka same ni fiye da yadda kuke zato. Ya furta masha Allahu. Kin san yanzu abin da nake so da ke? Ta ce a'a yaya. So nake ki sake jan Ahmad a jikinki. Duk wani abin ƙunci da damuwa da suka tsaya a cikin ransa, ki yi ƙoƙari ki ga kin cire su gaba ɗaya. Irin yadda zai rinƙa jin tamkar ma da can ke ce ainihin Badariyanmu. Babu wata wadda muka rasa. Ai kin gane ko? To.
Kina fama da rashin filin, wato ɗaukewar sha'awa, ko kuma kina cikin sahun matan da suke cewa kwata-kwata ba su san ma meye daɗin aure ba, wato ba sa samun gamsuwa da mazajensu, ko kuma sanyi ne ya miki chronic yake fita miki da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ko kuma ya feso miki da ƙuraje a cikin gabanki. To wannan sirrin naki ne. Mun zo muku da wani ingantaccen magani da muke kiransa da Flosha. Shi wannan Flosha ɗin Yana magance matsalolin istimna'i ga waɗanda suka san sun aikata istimna'i a baya, wato biya wa kai buƙata. Su yi amfani da wannan flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli na mara da istimna'i ya haifar da su. Saboda istimna'i yana haifar da matsaloli da dama. Kaɗan daga cikin matsalolin istimna'i yana iya haifarwa da mutum matsanancin ciwon sanyi mai wuyar magani, wanda za ka ji mace tana ta cewa na yi maganin infection, na yi maganin infection, na gaji. To in dai har baki amfani da flosha ya wanke miki wannan ƙazantar da ta taru miki a cikin mara ba, in za ki amfani da maganin sanyi sau 1000 ba za ki rabu da ciwon sanyi ba. Yana iya kuma ya haifarwa da mace ta dinga fitar da farin ruwa a gabanta, ko kuma mace ta dinga ganin ƙuraje suna fitowa a cikin gabanta. Istimna'i yana da matsaloli iri daban-daban wanda wasunsu ba za su faɗi ba. Idan dai har kin san kin taɓa aikata istimna'i, ki yi amfani da wannan flosha ɗin ki samu waraka. Sannan yana iya kashe wa mace jijiyoyin sha'awarta, ya zama mace kwata-kwata ba ta sha'awa ko kuma ba ta samun gamsuwa da maigidanta, ko kuma ya toshe miki ƙofofin ni'imarki, ya zama mace kwata-kwata ba ta da ni'ima. Sannan ba iya waɗanda suka aikata istimna'i wato biya wa kai buƙata ba ne kaɗai za su iya amfani da flosha. Shi flosha waraka ne ga wanda suke fama da sanyi wato infection wanda ya musu chronic, sun yi maganin, sun yi maganin har sun gaji, za su iya amfani da wannan flosha ɗin domin shi yana wanke duk wasu matsaloli da suke cikin mara wanda mutum ya sani da wanda ma bai sani ba. Maza da mata duka za su iya amfani da wannan flosha ɗin. Kamar dai kullum, sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. Ga wanda suke buƙatar ingantaccen magunguna na suke ƙasar Nijar, America, Germany, France, Saudiya, kai da ma ƙasashen da ban faɗa ba da suke cikin faɗin duniya gaba ɗaya, ko a Najeriya ko ba a Najeriya ba, za ka iya samun maganina har inda kake. Idan kuma a garin Kano kake, za ka iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da ni kai tsaye. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke garin Potiskum nan bakin kasuwa. Sannan kar ku manta muna yin salon, kitso, lalle, muna gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai da dukkan wasu abubuwa da suka shafi 'yan uwanmu mata.